Yanda za ka kwafi link na application a Play Store don ka yi amfani da shi a YouTube channel naka saboda masu kallon ka. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A koda shi dai ni ne naku Adali Idris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne yanda za ka kwafi link a Play Store na kowane irin application da za ka yi tutorial a kansa. So za ka ga wayansu suna son su yi tutorial akan wani application, so amma za su ce za su ajiye maka link ɗin application ɗin a ƙasan description. So ba su san yadda za su ɗauko wannan link ɗin ba a Play Store, kuma iya a Play Store ne kawai suka sami wannan application ɗin. So kaga idan dai har babu shi a wani website ko kuma a wani guri, sai dai a wato Play Store ne, kaga wayansu ba su san yadda za su ɗauko wannan link ɗin shi application ɗin da suka samu a Play Store su ajiye a ƙasan description har mabiyan su su yi amfani da wannan link ɗin su ɗauko wannan application ɗin ba. So a wannan bidiyon zan nuna maka tun daga farko har ƙarshe. Ya kamata ce ka tsaya ka kalla wannan bidiyon. So amma idan wani shigon ka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ina neman alfarma ka taimaka ka danna mu subscribe, ka danna ma alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da na tsara sabon bidiyo za a san da kai a cikin gaggawa. A ba tare ɓata lokaci ba, kawai mu fara aikin. So yanzu misali kana wato da Play Store kuma za ka yi tutorial akan wani application mai matuƙar ma'ana, kana son ka samu wato za ka yi inviting ta hanyar ka wato a ɗauko wannan a Play Store ɗin, a application ɗin a Play Store. So yanzu misali ko da ma ba za ka yi inviting ba ne a application ɗin da kake so ka yi wato tutorial a kai, yanzu sai ka shiga wato Play Store kamar haka. So duk application ɗin da kake so ka ɗauki link ɗinsa a cikin Play Store, sai misali ka rubuta sunan application ɗin. Misali za mu yi amfani da My Airtel app. So kai tsaye idan ya kawo ka nan gurin, kaga za ka rasa yadda za ka yi ka ɗauki wato link ɗin shi wannan application ɗin. So zan nuna ma, sai ka taɓa kan rubutun shi inda aka rubuta My Airtel kamar yadda kake gani. So idan ka taɓe shi kai tsaye haka, so ga wani alama nan ɗigo-ɗigo a gefen ka na hagu, a na dama, kamar yadda kake gani. So sai ka yi amfani da shi ka taɓa. So idan ka taɓa kai tsaye zai kawo maka wannan alama na farko inda aka rubuta share. So da ya kawo ka wannan alamar inda aka rubuta share, za ka yi amfani da shi ka danna. So misali ka danna shi kai tsaye, ya kawo ka haka, sai ka shiga inda za ka tura. Idan message ne za ka duba message, in kuma ta WhatsApp ne. So a yanzu misali sai ka danna WhatsApp. So kana danna WhatsApp kai tsaye zai baka zaɓi kamar haka, sai ka zaɓi ta inda za ka tura wannan link ɗin, sai ka je kai copy ɗin shi kai tsaye. So yanzu misali za mu yi amfani da wannan a WhatsApp ɗin. So kaga ga link ɗinka ne ya bayyana, kawai sai ka danna send. So kaga wannan link ne, za ka iya danne shi kai copy kenan. So idan kai haka, ka riga kai copy ɗin shi wannan link ɗin. So duk inda ka je ka aje a description, duk wanda ya zo kai tsaye in ka ce mishi ka aje wato link ɗin shi application na ƙasan description, so kaga yana zuwa in ya taɓa zai kai shi Play Store ne ya install kai tsaye. So misali kun ga wannan kai tsaye, kaga kana danna zai kawo ka wato Play Store kuma ya baka alama inda zaka install na shi application ɗin. A so mun gode, mun gode, ku kasance da mu a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. Sai mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.